To fa, hukumar DSS sun yi arresting ɗin Dr. Bello Bodejo, shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore. Sannan kuma kotun magistrate ta aika Ɗan Bilki Kwamanda gidan prison. Na farko shi Ɗan Bilki Kwamanda an tura shi prison ne a bisa wannan bidiyon da ya saka, bara ku ji.
Za mu fito na fito da Rabi'u Kwankwaso akan sarakunanmu. Talakawa, ku shirya, ku shirya yin rigima, ku shirya bijirewa gwamnati, sannan za mu bijirewa gwamnati sai sarakunan mu sun tabbata. Idan kuma kuka ce za ku jarraba, ku jarraba, billahi lazi wannan gwamnati sai an sa su ta emergency a Kano. Babu shakka, ku riƙe wannan, za mu yi rigima da kowa.
Wanda a ƙarshe dai aka tura shi prison saboda ana zargin sa da kalaman tunzura mutanen ka. Sai kuma Dr. Bello Bodejo, wanda shi kuma DSS suke tuhuma su kwance suka yi arresting ɗin shi saboda ana tuhuma shi da laifin ƙirƙirar wata ƙungiya ta 'yan vigilante na matasa ba tare da izinin gwamnati ba. Shi Dr. Bello Bodejo ya ce ya ƙirƙiri wannan ƙungiya ne domin ya taimaka wa gwamnati duba da yadda ake shiga daji a kashe waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. To waɗannan samari ya shiga gida gida ya ɗebo su domin duk wanda ake nema a samu damar kamo shi kai tsaye ba tare da an je an kashe wanda bai ji ba bai gani ba. Bara ku ji kaɗan daga cikin bayanansa da kunnen ku.
Vigilante za su haɗa kai tare da jami'an tsaro, soja da 'yan sanda da kuma DSS, a nemi wanda ake nema cikin laluma ba tare da an kashe wanda bai ci ba bai gani ba. Shine dalili.
Ƙungiyar taku ta samu amincewa gwamnatin tarayya?
Eh, muna fata ta samu amincewar gwamnatin tarayya ko kuma hukumomin tsaro, domin saboda mu abin da muke gani da cewa taimaka ma gwamnatin kan kanta za mu yi, kuma za mu taimaka ma gwamnonin Najeriya ne akan wannan.
Shin me ra'ayinku dangane da wannan abu da ke faruwa? Allah subhanahu wataala ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Allah ya sa mu dace.